Na ga dama a gidan gwamna zan kwana, zan amince ma.
To.
Ban gane ba, me kake nufi na kawo kayan breakfast kuma na ga kamar kana da niyyar fita?
Gafarce ni madam. Wallahi kin ga bai fi minti 15 ba yanzu ni kaɗai ake jira. Ina da meeting da wasu manya-manyan mutane yanzu a office.
To na ji ko dai kana sauri, ai ya kamata a ce ko shayi ka sha, za ka tafi baka ci abinci ba.
Kin san harkar tamu. Idan customer suka zo ba ku zauna kun tattauna ba, sai su koma wani wuri. Ya haƙuri, minti 15 zan dawo. Kafin ma abincin ma ya huce na dawo.
Shikenan, ya zan yi tun da wurin aiki ne, ba inda zan, amma ban da haka wallahi ni ba zan yarda ba. Shikenan.
Sai na dawo.
Ka dawo ba kake. Na ɗan taho da ɗan murna na kuma a dawo mata abinci ya ci. Ni ma baran ci ba wallahi sai ka dawo hono. Zauna in jira ka minti 15, ai yanzu yi. Zan iya cin abinci ba baka ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama, wannan wani irin hauka ne zaki zo ki hau tsakiyar titi ko karar hon ɗin mota ma baki ji?
Bawan Allah, ina cikin matsala ne. Wannan titin ma da ka gani ban san na hau kai ba. Sai da ka fito ka min magana sannan na san a tsakiyar titi nake.
Ban gane ba. Ta yaya za a ce kin hau kan titi amma baki ma san kina kan tsakiyar titi ba? Sai wani ne zai fito ya zo ya sanar da ki cewa kina kan titi. Wannan wani irin damuwa ne ke damun ki?
A yanzu ba a halin da nake ciki nake son ka sani ba, kawai ina buƙatar taimako ne.
Wani irin taimako kike buƙata daga gare ni?
Babana ne ya kore ni saboda ya zaɓa min mijin da zai aura min, ni kuma ba na so. Shi ne ya kore ni. Wannan dalilin ne ma ya sa na baro garin Gombe na taho zuwa garin nan. To yanzu kuma na canza shawara. Ina so na koma. Taimakon da za ka min shine yanzu ko ka bani kuɗin mota ko kuma ka sa ni a motar da za ta kai ni garin Gombe. In ka min haka ka gama min komai.
Shikenan. Zan taimaka miki. Duk da sauri nake zan tafi wajen aiki ana jira ni. Amma ba wani abu yasa zan taimaka miki ba, na ga ke yarinya ce. Bai kamata a ce an ga irin ku akan titi kuna neman taimako ba. A rabu da ku. Duk da na san cewa wasu ƙarya suke yi. Ba zan baki kuɗi ba, zan kai ki inda zan saka ki a mota. Ki tafi, kin yadda ko? Ke kuwa baiwar Allah, menene ya zafi? Kawai dan iyayenki za su baki wanda ba shi kike so ba, sai ki baro garinku ki taho wani garin, kuma ga ki 'yar yarinya ƙarama haka.
Wallahi ni ma abin da na gani kenan. Dama abin da ya sa na taho, mugayen shawarwarin ƙawaye ne ya sa min haka, da kuma na saurayin da nake so. To amma yanzu na canza shawara, zan koma.
Kin yi tunani mai kyau gaskiya. Babu wanda ya fi iyaye a duniya. Ko ma wane ne A bayan iyayenki yake. Tunda sai da suka kula da ke kika girma kika zama budurwan da har wani zai iya ganin ke ce yana so, sannan ya gan ke ce yana so. Su kuwa duk daɗi duk wahala suna tare da ke. Allah ya kiyaye na gaba.
Haka ne. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
To amin.
Ko za ka gwada takalmina ne? Lafiya?
Ba komai.
Gwajin takalmi ne.
Ko za ka gwada takalmina ne?
Kin ga motocin can? So motoci ne da za su iya tafiya Gombe har Bauchi.
Bauchi Gombe.
So
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci.
So ga wannan, sai ki ba su kuɗin mota. Don Allah kar ki sake aikata irin wannan. Yanzu duniya ba a bayyana ba ce. Kin ji ko? Allah ya kiyaye hanya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gwajin takalmi, a gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi, a gwajin takalmi, a gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi, ah, ah. Gwajin takalmi ya bar shi da kunci. Gwajin takalmi mai sanya maraice. Gwajin takalmi ya mai da zaƙi ɗace. Ya zan yi da kaina, a ina zan kwana, Rabbani
Wa me yake da maka Mubarak? Gane. Kai, Mubarak, ƙarfe nawa zo? Kai fa ka tsaye da mutane wajen awa 2. Jama'a suna ta jirka. Ka ko shigo cikin ofis ka zauna. Me yake damun ka?
A gafarce ni, wallahi na ɗan sha'afa ne kawai. Wani tunani ne ya ɗauke hankali na.
Tashi mu tafi.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir, Da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
A ɗauki waɗannan aje a harbe su.
Gaskiyar lamari akwai matsala. Yaya kuma za ku kashe waya?
Yauwa, wannan karɓi wayarsa da mukullin motan ka ajiye a safe keeping, ka gane? Ya cire hularsa da agogonsa da zoben hannunsa. Ya kaɗe mutum ne ya yi yunƙurin guduwa.
Haba ya labai, ya za ka ce mutum da hankali na ce na buge mutum zai gudu?
Shekaru aru-aru so ya bar tarihi mai girma wanda ake kwatance da buga misali. Idan har son ya kai inda ya kai, zuciya ke bugawa a duk bayan motsin rai. Albishirinku masoya kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa mai dogon zango. Bijimin kamfanin nan Sunufa Films Productions sun zo muku da wani sabon shiri mai dogon zango da zai zo ba da jimawa ba. Motsin rai.
Ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau.
Gidan ku ne nan za ka zo tun safe kana bacci har dare, waye kai?
Haka kaddara take, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne.
Na rantse da gunkiya gunduma sai na kashe kaina.
A cikin shirin bayan dawarsa Turai karatu ya haɓaka kasuwancinsa har daula ta girma ta kai inda ta kai. Cikin fantama wanda yake sai so ya kwankwasa masa ƙofa, ashe ya zo masa da faffaɗar kaddara. Motsin rai.
Ka tsaya kana kallo na. Lafiya? Ka kafe ni da ido?
Mai martaba bai bar mana dama kowa ya shiga cikin wannan bukka ba.
Wai a kwana biyun nan an kai mu kundin kuma jini ta sha kuwa.
Waye kai?
Suna na Habib Sagir.
Kaddara ce ta faɗa ma kenan.
Wata rana a hanyarsa ta zuwa ganin wacce yake so sai ya yi tozali da bakar kaddara. Silar kiran yanda so ya yi wa zuciyarsa ya fada hannun masu garkuwa da mutane, ya sake fadawa hannun masu al'ada da bautar wani Allah a daji. Kaddarar bata bar shi ba, ya sake shiga komar masu ta'ammali da mayagun ƙwayoyi. Girman so da ƙarfinsa su ne sila motsin rai.
Ya? Me ya faru?
Ban gan shi ba.
Allah gani gare ka.
Na san gunkiya tana buƙatar jini, shi yasa na ce mu ɗauko shi mu yi gaba da shi.
Alhaji, wai me kake shirin yi ne?
Kai, ya ga inda za ka share saboda neman tsokana, daga zuwa na za ka kama mun shara.
Shirin da kowane uba ya kamata ya yi wa ɗansa lokacin da ya shiga wata jarrabawa.
Motsin Rai, shiri mai dogon zango, labarin soyayya mai kada zuciya, Motsin Rai.
Uba, na san shi.
A je a zo min da alhajin nan.
Allah, duk inda yaron yake, Allah ka min da shi.
Shirin Motsin Rai, shiryawa Shafi'u Makarfi, ɗaukar nauyin shirin Sagir Abdulkarim Ɗan Guziri, labari Musbahu Abdulkarim Ɗan Guziri, tsarawa yaron Hajiya Fage, mataimakin mai bada umarni Sagir Abdulkarim Makarfi, sai ta 'yan wasa, horar da su gami da bada umarni Abba Kabugawa. Shirin Motsin Rai zai dinga zuwa muku a tashar YouTube mai suna SGR TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe shi. Dan guda ɗaya shikenan babu shi, sun kashe shi, Alhaji.
Motsin Rai yana nan tafe.